Ina masu bibiyar wannan tasha tamu ta Komai da Ruwanka. Kamar yadda kuka sani, muna kawo muku sharhi akan fina-finai da tsokaci ko hasashe a cikin wani shiri mai dogon zango. To, banda shirin Izzar So da sauran shirye-shirye da muke kawo muku, to akwai wannan shirin na Ina da Mata. Wato wannan shirin Ina da Mata shi ma babban shiri ne gagarumi wanda ake haska shi a gidan TV mai suna Gidan Kallo a YouTube channel. Bayan sun tsaya an yi turka-turka a episode na 21, to yau za su ci gaba da episode na 22 da ƙarfe 7 na magariba, wato yau Asabar kenan. Bayan tsawon sati 3 ba an tsaya episode na 21, to yau za su ɗora episode na 22. Shi wannan shirin wata cakwakiya ce na wata mata mai kishi wacce ake kira da suna Ilham. Suna tare da mijinta mai suna Salim. To amma wai sun yi alkawarin shin ita ba zai taɓa yi mata kishiya ba kafin ya aure ta, wanda a nan cakwakiyar ta fara. Shi kuma Salim Allah ya yi shi mutum ne mai son kula-kulan mata, har kuma ya je ga yana da wani aboki, ya je garinsa abokin garin Fulani, ya ga mata yana so, aka ɗauro musu aure a can garin na Fulani. Da haka mijin Ilham Salim ya angwance da wata matar Ma'u. To ba auren ne cakwakiyar ba. Shi Salim da ya tashi yana da aboki Buba, dama na gaya muku. Da aka tashi sai aka kawo ta gidan Salim, aka ce ana son a basu gurin da za su ɗan kara kafin su samu gida, matar Buba ce. To tunda ita Ma'u ƙanwa take a gurin Buba, akan zo wani lokacin Buba ya shigo ɗakin ɓangaren da aka basu, amma sai ya fita ta sitting room a matsayin yana ciki. Inda in dare ya shi kuma mai gida Salim wani lokacin sai ya dinga ɗan sulalewa ya kwarara can ɓangaren. To haka dai cakwakiya ce ta zafi. To a yanzu a wannan episode ɗin shine episode ɗin da za a bayyana cewa ita Ilham ta gano cewa matar Salim ce ita Ma'u, da kuma halin da ita Ilham take shiga. Da haka ku yi subscribe na channel ɗinmu, ku danna ƙararrawar sanarwa, ku danna like, domin shi ma wannan shirin gagarumi ne, na ga da zafinsa. Za mu dinga zaƙulo abubuwa a ciki, kuma za mu dinga tattauna da ku masu kallo na wannan tasha da wannan fina-finai masu ƙayatarwa.